Malam ya buɗe mana babin can da hadisin Nu'man bin Bashir dan ya gaya mana abubuwa na halal a shari'ar musulunci ƙarara suke, na haramun ma ƙarara suke. Yanzu zai mana bayani akan waɗanda suke halal ɗin a cikin ababe na dabbobi masu kafa huɗu. Su wanda malam ya kawo su a nan gurin za mu tattauna a kansu, wanda bai kawo ba sai mu ɗan kawo saboda ya zama muna da abun kamar a dunkule. Hadisin nan na Anas alaihi ridwanullahi ta'ala ya ce anfajna arnaban, ma'anan anfajna shine sirna wara'ahu, ya ce mun bi bayan arnaban, mun bi bayan wani zomo. Arnab shine zomo mai kunnuwa. Yace mun bi bayan wani zomo bi marri zaharan, a wani wuri da ake cewa marri zaharan a wajen Madina. Yace fa sa'al qaum, mutane da yawa sun bi bayan zoman nan, ana so a farauce shi, ana so a kama shi. Yace fa lagabu, jama'a har suka gaji. Ma'anar lagabu shine ta'ibu, zoman ya wahal da su, ya shiga nan ya can gurin, ya kada wannan ta nan, ana ta ƙoƙarin a kama shi, yana kada jama'a. So ana sai ke cewa fa adraktuha, sai na je na riski wannan zoman, fa akhastuha, sai na kama shi. So da la'alla shine mai ƙarancin shekaru a cikin mutanen da suke bin zoman. Yace da ya samu wannan zoman ya kamo shi, ya ce fa ataitu biha Aba Talha, sai na zo da shi gurin Abu Talha. Wai Abu Talha, Abu Talha, na'am,
Mijin mahaifiyar Anas.
Mijin mahaifiyar Anas. Me sunan Abu Talha?
Abdullahi.
Ya kamata duk wanda ya faɗa a bashi kyauta. Sunan Abu Talha na yanka. Dan an ce Abu Talha ba baban Talha ba ne. Baban yanzu an ce baban Muhammad yana da sunan shi na yanka. Na'am. Abu Talha.
Abdullahi.
Na'am. Duk wanda yake da Abdullahi ya ajiye kayansa. Eh. Abu Talha. Mala Abdullah suna ta kiran Abdullahi. Me suna Abu Talha? Subhanallah, sunan shi Zaid ibn Sahal. Zaid ibn Sahal babban sahabi ne na ma'aiki alayhi salatu wassalam, wanda manzo Allah yake cewa la sautu Abi Talha, la sautu Abi Talha a'zamu min alfi rajul. Abu Talha kawai ana filin daga ya daga murya ya ɗan yi ihu ko ya kabbara a cikin arna. Amfanin wannan ihun na Abu Talha ya fi mutum 1000 mazaje. So kamar tsoron da za ta sa a zuciyar arna ko kuma fargabar da za ta sa musu, da yadda wani zai nemi ma ya rintuma da gudu, ya fi tasirin da wasu mutane. Ina ji alfi rajul ne ba mi'ata rajul ba, ai alfi rajul, mutum 1000. Abu Talha jarumi ne na gaske cikin sahabban ma'aiki alayhi salatu wassalam. Sannan shine musulunta saboda mace. Ba matsala ba ne dan mutum ya musulunta saboda wani abu. Abin na zama matsala ne in ya zama ya ƙi yin musuluncin gaskiya akan wannan abin. Misali, Abu Talha ya musulunta saboda mata ta ce za ta aure shi, Ummu Sulaim. Dan ya zo ya ce yana so ya aure ta, tace laisa mithluka yurad. A irin ka ba a cewa ba za a aure shi ba, kai jarumi ne, sannan namiji irin wanda kowace mace take so. Tace amma matsala ta ɗaya da kai da zai hana aure ka shine arne ne kai, ni musulma. Abu Talha ya ce to yanzu ya za mu gyaro ta? Ita ce kawai ka zama musulmi. Ya ce in na musulunta shi kenan. Ta ce sadakin ma musuluncin kawai na yadda ya zama sadakin. Ya ce ai haka ne, mu je a samu shaida, wannan ba matsala. Yana son kayan shi. Ya je musulunta a madadin ya zama musulunta sa ita ne sadakin auren shi da Ummu Sulaim. Kuma wannan abin ya sa ya shiga musulunci da farko, ya gyara musuluncinsa, sauran abubuwa suka ci gaba da tafiya. Kun ga abun ba wai abun tsoro ba ne ko matsala mutum ya zama dalilin musuluntarsa shine wani abu. Misali, wani ya musulunta saboda kuɗi, ba matsala ba ne. Yana zama matsala ne bayan shigowarsa musulunci ya zama in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yaskhatun. In ba a bashi ba, ya ce wallahi shi fa zai koma kiristancinsa. Wani irin shashanci ne wannan? A can gurin duk wata suna bashi kaza, ya shigo musulunci yanzu duba rigar jiki. Allah ya gafarta wa wasu daga cikinmu. Akwai arnan da ya dinga mana wannan barazanar wallahi a garin. Yayi ta yi, in yayi sai Uwa da yake hannunsu sai su yi man magana. Ya musulunta da abubuwa sun ɗan yi zafi, sai ce ɗazu-ɗazu ma ai su fasto suka bar nan gurin. Abin da suke cewa, suka ce yanzu duba takalmin kafa, ya za a yi a zo a bar na haka, kaza kaza kaza. Na ce a ni dai ba zan koma ba, na san yan uwana za su yi mu. Sai ya gaya mana haka. Ce to shikenan, a sake mai takalmi. Sai a sake. Ba za a jima ba, bayan sati ɗaya, sati biyu, sai ce sun ƙara dawowa fa. Shi bawan Allah, ka nemi sana'a. Duk wanda ya shiga musulunci yana shigowa ne don ya karɓi musulunci ya ci gaba da rayuwarsa. Kuma wallahi yana cikin kuskuren mu, yi haƙuri. Galibi waɗanda suke kula da sabon musulunta, idan aka ce wani ya musulunta, namiji ba mace ba, sai ya zo ya zauna, da yana da wata sana'a, yanzu zai miƙe kafarsa. Ya za a yi? Musulmai su za su dinga masa komai. Musulman nan muna da tsofin musulmai kin jalaye da ƙyar suke iya ciyar da kansu, ballantana su ciyar da iyalansu. Su amma sai mu zo mu ƙyale waɗannan dan su sun jima a cikin musulunci. Wannan shi sabon shigowa da ya ɗanyi wata barazana, mu je mu har haɗo abubuwan, manta da makocinmu da gashi nan da ƙyar yake ɗan ja, kullum muna sahu da shi a sallah. Jama'a, ai abin na ga akwai rashin kyautawa. So duk wanda misali ya shigo, bayan an nuna mai gurin da ake karatu, an nuna mai abokan da ya kamata ya ta'amuli da su, kuma sai a ce wata sana'a ya iya dan ya riƙe kansa kamar yadda sauran musulmai suke riƙe kansu. Haka musulmai suka yi a Madina. Suna shigowa ba su ce to tunda mun zo a matsayinmu na musulmai ku ci gaba da yi mana abubuwa ba. Wannan kuskuren in ba mu gyara ba, haka wallahi arna za su dinga wasa da hankalin mutane. Ba cewa ne arna a matsayinsu na a'a, wani kawai zai zo ya yi abin da ya yi kawai, idan ya ɗan tattara mata'in sai ya tafi ya baku da la'ilin, zai tafiyarsa, sannan ya ƙara tsallakawa. Wani nawa za ka samu mutum ya je kusan masallatai 10 yana musulunta? A nan a masallacin Balalau mun samu haka da wani da mashi da matarsa. Kawai zai zo a ce an musulunta, ya kunje can a ƙara samun sauri kaza ya musulunta. A ce matsalar ba matsala, in ya ce yana neman taimako a bashi. Mu ma na ciki din asali wanda suka jima suna neman taimako. Amma batun mu mai da wannan abun wata da wani kamar button da za a yi pressing, idan an danna button ɗin nan sai mu ɗebo gaba ɗaya mu zo mun manta da namu wa'anda suke ciki. Gaskiya ba mu kyauta ba. Ya kamata mu dinga duba abu gwargwadon buƙata. Akwai musulmai da suke buƙata, za a yi musu. Yana cikin musulmai shi ma za a yi mai, amma kada ya dinga mutane barazana da irin waɗannan abubuwan. Ai sun dawo, mu ma sai mu koma. Akwai kuskure a cikin wannan gaskiya.